Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babbar magana, yayin da ake yayin cin kare babu babbaka a dandalin TikTok, sai kuma muka hango wata sabuwa ta sake barkewa. Duba da yanayin yadda aka manta da labarin shahararrun 'yan TikTok ɗin nan guda biyu kuma shahararrun jarumai a masana'antar Kannywood ta ɓangaren waƙa, wato Mustapha Fotu da kuma Ola of Kano. Ka san na san mun san abin da ya faru a lokacin da suka shiga ƙasar Nijar, duba da yanayin yadda suka shiga ba tare da wata ƙwaƙƙwarar shaida ta cewa ga abin da za su je su aikata ba, wanda suke neman ƙoƙarin bi ta ƙasar domin a je wata ƙasar a kuma aikata wasu laifuka, wanda ƙasar ta kama su akan wannan tuhuma da zargi, wanda har waɗansu mutanen suke tunani da cewa ya kamata a fitar da rai a dangane da maganar waɗannan mawaƙa guda biyu kuma jaruman TikTok ɗin guda biyu, wato Ola of Kano da Mustapha Fotu. Nan take kawai yanzu kai tsaye sai muka gansu sun fito, yayin da aka yi ta surutu haɗe da gunaguni, waɗansu suka nuna ɓacin ransu a fili, waɗansu kuma sun bar ɓacin ran nasu a zuciya ta yanayin yadda aka hango su Mustapha Fotu da sun fito, yayin da waɗansu suka nuna murnar su a fili amma a zuciyarsu ko ba haka bane. Duba da yanayin yadda waɗansu suke baƙin ciki haɗe da kunci a cikin ransu na fitowar su Mustapha Foto ɗin, sai da su suka samu suka yi suna a dandalin na TikTok, yayin da ake ganin dama sai wani ya rasa wani yake samu. To kamar haka ne su ma a ɓangaren nasu ta akan hakan ne suka fara jin haushi haɗe da gunaguni. To su waye waɗanda suke jin haushi haɗe da gunaguni a dangane da fitowar su Fofoto ɗin da Ola Afkana? Don jin haka ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Manyan jarumai na TikTok waɗansu suna farin ciki har da ikirarin cewa za a haɗa celebration na fitowar waɗannan manyan mawaƙa guda biyu. Duba da yanayin yadda aka yi missing ɗinsu ƙwarai da gaske, wanda social media ta yi ta bincike a kansu. Karkatar hankalin mutane a dangane da fitowar Fofotu ɗin da Ola of Kano ya sa waɗansu mutanen suka sami failure ta dangane da hawa TikTok ɗin da suke suna trending. Yayin da suka hango haka suka tabbatar da cewa lallai babu shakka TikTok ɗin yanzu zai zama ba nasu ba. Zai zama za a ci gaba da kallon su Ola of Kano da kuma Mustapha Fotu kamar yadda aka yi a wancan lokacin suka danna kowa da kowa, wanda suka haɗe da Murja, duba da yanayin yadda Murjar ta hango cewa su kansu Ola of Kano ɗin da Mustapha Foto suna da mabiya kuma suna da followers, haka zalika ita ma a lokacin tana ji da kanta. Murja dai ta ɗora ta yi murna a dangane da fitowar su Fofoto ɗin, amma ba mu da tabbacin a cikin zuciyarta tana murnar. Wanda waɗansu daga cikin jaruman TikTok ɗin ba mu ga sun ɗora da murna da farin ciki a dangane da fitowar su Fofoto ɗin ba. Har ta kai ta kawo muke tunani da zargi akan cewa waɗansu ba sa murna da fitowar tasu, ta yadda za a ga kamar kishiyoyinsu ne suka fito. A ɓangaren dandalin TikTok ɗin mun san cewa akwai Al'amin Jifar wanda bai samu sunansa ba sai da bayan babu Fofoto da kuma Ola of Kano, haka zalika bai samu matarsa ba sai da bayan babu Fofoto da kuma Ola of Kano. Na san kun san cewa akwai babbar alaƙa tsakanin Sayyida Sadiya Haruna da kuma Mustapha Fotu. Lalle babu shakka wannan alaƙar da ake hange a tsakanin su a da can shine nan abin da ya da damar cewa yanzu kuma dab da fitowar tasu kamar Al'amin Jifirsh ɗin ya san cewa za su fito. Ya sauri ya da Sayyida Sadiya Haruna, waɗansu kuma sukan cewa ita ce ta yau da shi. Lalle babu shakka wannan yanayin ne ya bamu damar duba akawun ɗin Al'amin Jifirsh ta yadda za mu hango ko ya ɗora ya yi celebration da fitowar su kansu waɗannan manyan mawaƙa guda biyu Fofotu da kuma Ola of Kano. Lalle babu shakka ba mu gani ba. Duba da yanayin wani ɓangaren kuma idan mun lissafa mun lissafo za mu ga yanayin irin waƙar da yake, yanayin su ma irin waƙar da suke kenan, kuma yana proud da cewa shi mawaƙi ne, haka zalika su ma. To kaga kenan idan dai har a duniyar TikTok yake al'amuransa, to lalle babu shakka yanzu lokacin jagula mai lissafi ne ya zo, wato da fitowar Ola of Kano da kuma shi kansa Mustapha Foto ɗin, wanda daga fitowar su muka ji sun bada wata sanarwa akan cewa za su yi waƙa ta yadda gidan yarin can ya kasance, wato ƙasar Nijar ɗin, wanda maƙiyansu suke ta bayyana a fili, amma sai dai fa akwai lauje cikin naɗi. Amma ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don jin menene abin da yake faruwa a wannan tashar tamu.